Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen Ungogo.
Idan an yi batun beli, batu ne na haƙƙin wanda ake tuhuma. Kuma me beli a taƙaice?
To, beli a taƙaice shine wani 'yanci da za a ba wanda ake zargi ko ake tuhuma da ya aikata laifi. Wala Allah kafin a kai shi kotu in a gaban 'yan sanda ne, ko kuma an kai shi kotu kafin a gama shari'arsa a yi hukunci a kai. A taƙaice wannan shine beli. 'Yanci na wani ɗan lokaci ga wanda ake zargi ko wanda ake tuhuma.
A mafi yawan lokuta tuhuma tana farawa ne daga hukumomin tsaro, musamman waɗanda suke gayyata ko kuma a ce sun kamo wanda ake tuhuma, har kuma zuwa gaban kotu. A mafi yawan lokuta waɗanda suke zuwa gurare irin na wanda aka kama waɗanda ake zargi ko aka gayyace su, musamman gurin 'yan sanda. Kasancewar dokokin da suka yi su sun tabbatar da cewa belin nan kyauta ne. Gashi ma a rubuce kwaro-kwaro kyauta ne. Amma wasu suna ganin kamar akwai zargi mai ƙarfi cewa abun fa ba haka yake ba. Shin bisa tanadin doka na wataƙila kundin 'yan sanda na 2020 da aka yi wa gyara da kuma wasu dokoki, musamman kundin tsarin mulkin ƙasa, idan an ce beli an ce kuma kyauta ne, me hakan yake nufi?
To, abin da yake nufi shine za ka je wala Allah a baka beli duba da matsayinka. Za ka iya dawowa, ba za ka iya shishshigi a bincike ba, ba za ka iya gudu ba. Za a iya baka beli, je ka ka dawo da kanka. Za a iya cewa a'a, kawo wani wanda zai tsaya ma, wanda zai tabbatar ka dawo, ko kuma wanda zai kawo ka duk ranar da aka neme ka, wala Allah a gaban hukumomin da suke bincike ko kuma a gaban kotu. To, kamar yadda ka yi bayani, kundin tsarin mulkin Najeriya, in ka duba sashi na 35 da sashi na 36 da kuma dokar ACJL ta Kano ta 2019, kama daga sashi na 168 har zuwa 190 da wajen biyu, da kuma shi kansa dokar da take gudanar da harkokin 'yan sanda, musamman tun da yawancin laifuffuka ko bincike a gurinsu ake yi, ya tabbatar da cewa belin nan kyauta ne. Ba za ka je a ce sai ka ba da kuɗi ba. Ma'ana ka ba da kuɗi ga wanda zai rubuta ma takardun beli, ko kuma jami'in da yake a kan bincike, ko kuma ma'aikacin kotu in a gaban kotu ne. Wannan a tabbace yake beli free ne. To, Allahumma illa idan ka dawo abin da yake a ƙasa ko kuma abin da ake gani, ana samun wasu ɓata gari, ko daga jami'an bincike ko kuma daga ma'aikatan kotu, sukan a wani lokaci za ka ga mutane suna ƙorafin cewa an karɓan musu kuɗi ko kuma an sa sai sun ba da kaza. To, wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuma abin da mutane za su riƙa ƙoƙari sau da dama shine in an musu irin wannan su sanar da manyan ko shuwagabannin masu binciken ko kuma shuwagabannin kotunan domin a kawo gyara in dai gyaran ake so.
A wasu lokutan akwai gurguwar fahimta da wasu cikin al'umma kan yi, ko dai rashin sani ne wanda dai ko kuma akasin haka. Akwai abin da ake cewa bail bond, ma'ana idan an ce an ba da wani beli a gaban kotu, bayan masu tsaya masa za ka ji kuma an ce a kan kuɗi naira kaza. Musamman a baya-bayan nan an samu yadda waɗannan matasa da aka kama yayin zanga-zangar yaƙi da yunwa, an ce sai iyayensu sun ba da Ma'ana an danƙa su a hannun beli akan kuɗi naira miliyan 10, wanda abin ya zama cece kuce saboda rashin fahimta. Shin an ce bail bond, me ake nufi ne?
To, a taƙaice bond shi ne wani abin da za ka tabbatar cewa idan shi wanda ka tsaya wannan ya gudu, za ka biya.
Ma'ana ba kuɗin ake
Ba wai kuɗin za ka ajiye a take ba. In an ce an ba da beli akan kuɗi naira miliyan kaza ko kuɗi naira kaza, ma'ana shine sai wanda ake zargi ko wanda ake tuhuma a gaban kotu ya gudu an gagara, ko kuma wanda ya tsaya mai ya gagara kawo shi, to sai a zo a ce kai forfeiting wannan bond ɗin, ma'ana ka biya wannan kuɗin guduwar da mutumin ya yi. Wannan shine ma'anar bond. Ba wai kuɗi ne da ake ajiyewa nan take ba, a'a, sai wanda ake tuhuma ya gudu.
Idan ta kasance an nemi bail bond, wanda kuma ya gudu, wanda ake tuhuma, idan har aka biya wannan kuɗi, shin wancan shari'a da ake akan wancan na farko ta ƙare kenan, ko ko dai still za a bi hanyoyin da za a nemo shi don ganin cewa an ci gaba da tuhumarsa?
Ba ta ƙare ba, tana nan. Duk lokacin da ya bayyana za a gabatar da shi gaban jami'an tsaro ko masu bincike ko kuma gaban kotu. Wancan kawai ya zama kamar fansa ne ga shi wanda ya tsaya. Maimakon ka ce ka ɗora man laifin, kaga ai ba wani a ƙarƙashin doka, ba wani rai da zai ɗauki laifin wani, ko kuma ka ce ana tuhumar wani da laifin wani. Kawai dai kai ka tsaya man ne don ya zo, kuma bai zo ba, to maimakon a bar abin sakaka haka, sai a ce ka ajiye kaza don dai a rage raɗaɗi. Wannan kuma bond ɗin ba wai aljihun wani fa zai shiga ba, a aljihun hukuma zai shiga, an ajiye shi a aljihun, a asusun hukuma. Duk kuma lokacin da wancan ya bayyana, za a gabatar da shi domin a ci gaba da shari'arsa ko kuma bincike.
Ku lauyoyi, a lokuta da dama yayin da kuke roƙon beli, kukan yi wasu kalamai waɗanda za su ƙara daraja da girmama kotu na ganin cewa dai an ba ku beli. Har ma ku ce beli hurumi ne na kotu. To a wasu lokutan kuma akan ji kotu ta karya beli. Me yake jawo a karya beli ne?
Abin da yake jawo a karya beli shine ko dai wanda yake tsayawa a gaban kotu yana wasa, yau ya zo gobe ya ƙi zuwa. Saboda ba a yin shari'ar laifi in absentia, ma'ana mutum baya nan, dole sai yana gaban kotu ake yin shari'ar laifi. To duk lokacin da ya fara wasa yake gudu baya zuwa, yau ya zo gobe ya ƙi zuwa, to kotu za ta iya karya belinsa don ya zama yana ma'ajiyar kotu, ma'ana gidan ajiya da gyaran hali, domin a tabbatar da zuwansa duk lokacin da aka neme shi. Kaga duk lokacin da aka sa shari'a yana hannun su masu ajiya da gyaran hali, nan take kawai za su kawo shi ranar. Ko kuma ma kwata-kwata in ba wasa yake ba ya ma daina zuwa, ko kuma ya karya wani sharaɗi. Misali, za a ce ba zai yi shishshigi a binciken 'yan sanda ba, idan ya zo kuma yana shishshigi, ko kuma a ce ba zai kora wani shaida ba, ko kuma ya riƙa ƙoƙarin hana wani shaida zuwa gaban kotu. To duka waɗannan sharuɗa ne da ake gindaya wa mutum. In aka same shi ya karya ɗaya daga ciki, to kotu tana da damar ta karya wannan belin. Shi kuma discretion kawai dama ce ta alƙali, amma ko da yaushe an ce a yi exercising discretion judiciously and judicially, ma'ana cikin adalci da kuma yanda ya kamata, kada a sa sharuɗan beli ya zama mai tsauri.
Akwai wasu shari'u da za ka ji an ce kotu ba ta da hurumin ba da beli. Wai me hurumin ba da beli ne?
To hurumin ba da beli shine nauyin laifin da mutum ya aikata. Akwai kotuna da aka zayyana cewa su za su iya yin shari'un laifi kaza. Idan kuma laifi ya wuce kaza, to wannan kotun ba ta da hurumi da za ta yi. Misali, ka ɗau laifin sata ko zamba cikin aminci ko kuma cin zarafi. Wa'innan laifuffukan za ka ga kotunan ƙasa kamar magistrate da shari'a court duka ƙarƙashin doka suna da hurumin su shari'ar wannan laifin. Amma idan laifi ya tafi manyan laifi wanda ake kira capital offences, misali fashi da makami, fyaɗe, duka wa'innan laifuffuka ne da hurumin ƙananan kotuna kamar magistrate ba su da wannan hurumin ko ƙananan kotunan shari'a, sai dai babban kotun jiha, high court, ko kuma babban kotun tarayya, federal high court. Za ka ga yawanci su suke da hurumin irin wa'innan. Misali, ko kuma a samu mutum da ma'ana bindiga ko kuma makami ko kuma ammunition, arm and ammunition, a same su da shi ba tare da yana da license ba ko kuma yana da damar ajiyarsu ko kuma mallakarsu. To za ka ga duka irin waɗannan manyan laifuffukan high court ko kuma upper shari'a court, musamman a ɓangaren Kano ko arewacin Najeriya, su suke da hurumi. To in aka ce hurumi a taƙaice shine dama ko kuma kotu kaza za ta iya yin shari'ar kaza ko kuma ba za ta iya yi ba, shine hurumi.
Mu kalli gidajen yari ko gidajen gyaran hali da muke da su a wannan ƙasa ta Najeriya. Akan ga wasu daga cikin waɗanda ake tuhuma an kai su lafiya lau, kuma an kai su cikin ƙoshin lafiya ta abinci. Amma an kawo su gaban kotu a wasu lokutan akan gan su a ƙanjame ko a rame. Dalilin da yake nuna cewa akwai zargi mai ƙarfi cewa ba sa samun kulawa ta abinci mai gina jiki a gidajen gyaran hali. Shin me tanadin doka ne na wanda aka tsare wajen ba shi abinci? Iyaye ko 'yan uwa ne suke da damar ba shi abin da zai ci ko gwamnati?
A taƙaice dai, kula da ajiyayyu ko wanda suke a tsare hurumi ne na gwamnatin tarayya, saboda duka gidajen yari da suke a cikin ƙasa suna ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya ne. Wannan su suke da haƙƙi su tanadi kula da abincinsu da lafiyarsu da makwancinsu. To amma ana ba da dama ga 'yan uwan wanda aka tsare, za su iya kula da duka waɗannan abubuwan. Misali, abinci za a iya tanadi na musamman su riƙa kai masa. Magani ko rashin lafiya za a iya tanadi don a kula da shi. Wannan shi ya zamo ma ko yake jawowa cewa in ana zargin mutum da babban laifi, fashi da makami, fyaɗe, za ka ga ana ba su beli bisa wannan dalilin cewa na rashin lafiya. Kai ko da ma ƙarancin abinci ne, idan ya zama akwai ƙarancin abinci a inda ake tsare da mutum, to yana iya zama special circumstance, buƙata ta musamman wadda za a iya ba wa mutum beli, matuƙar ba za masu kula da waɗannan gidajen ba za su iya providing wannan abu ba, ba su iya samar da shi ba, to ya kamata a sake shi, a ba da shi a beli, domin ita shari'ar laifi ba a yin ta in mutum ya mutu. Dole sai yana da rai. Daga zarar ya mutu kuma ta ƙare. Ko me kake tuhuma da shi, kake tuhumarsa da shi, duk nauyin laifinsa, ba za ka mai da shi kan 'yan uwansa ba. To wannan shi ya sa haƙƙin kula na abinci da magani da kyautatuwar gurin da ake tsare da su a kan wuyan gwamnatin tarayya yake.